Eagle 24, garkuwar al'umma.
Assalamu alaikum masu kallo da sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Mabuɗin Alkhairi, wanda zai dinga zuwa muku duk sati, wato ranar Juma'a, wanda gidan TV Eagle 24 TV ta ɗau nauyin kawo muku. A yau shirin namu ya yi duba ne da yadda kashe-kashe ya zama ruwan dare da kuma yadda matasa suke karɓar wayoyin mutane kuma su raba su da rayukansu. A kadda ku manta, suna na Ummi Idris Usman Kasaita. Zan haɗa ku kai tsaye da Malam Muhammad domin ku ji yadda malam ya yi wa'azantar kuma ya fashin baki akan haka. To malam, bismillah.
إن الحمد لله والشكر لله والثناء على الله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. فسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ‘Yan uwa masu kallonmu, masu sauraronmu, ina muku sallama ta addinin Islama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina ƙara taya mu farin ciki da haɗuwa a wannan gidan talabishon, wato na Eagle 24, wanda yake haɗe da rediyonsa. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, wannan kafa Allah ta'ala ya ƙara masa hoɓɓasa da ƙoƙari wajen hidimtawa al'umma, wajen ƙoƙarin fahimtar da al'umma abin da zai amfane su duniyansu da lahiransu. Bi iznihi ta'ala, ya ‘yan uwa, abin da muke so mu tattauna a kai a yau abu ne mai matuƙar muhimmanci, abu ne da abin da magabatanmu suke faɗa cewa ma'ammat bihil balwa, wato misali wannan bala'i, wannan tashin hankali da rashin imani da rashin tausayi da rashin sanin ya kamata da rashin tarbiyya da rashin sanin kiman juna da rashin kishin kai da zai kewa, zan iya cewa abin bakin ciki, musamman matasanmu da ya kamata a ce an gansu a kan gaba wajen ƙoƙarin haɓaka ilimi, wajen ƙoƙarin haɓaka kasuwanci, samun naira, musamman a wannan gari namu, wanda duk wanda yake son naira sai dai idan baya son ta, amma hanyoyin samun ta na da yawa. Ina ma a ce wannan damammaki da waɗannan matasa suke samu suke hallaka shi ta wajen abin a ce tar, abin a ce kaico, abin a ce Allah ya ma mai ma za ka ce ma akan wannan al'amari. Wannan al'amari yana sawa hankalin mutane na ƙara tashi, saboda manzonmu, masoyinmu, jagoranmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana afkuwar irin waɗannan al'amura a ƙarshen zamani ne. To ko la'alla mun zo ƙarshen zamanin ne, domin maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne. La yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Sannan duk abin da ya bada labari a kai, wallahi sai ya faru. To amma mumini musulmi mai imani ƙoƙari yake idan sharri ne aka ambata zai faru, ko kada ya faru ta kansa, kada ya zamanto shi za a ba da labarin a kansa, gara shi ya ba da labarin cewa akan wani ne akan, amma akan ba shi ba, wato misalin ba shi ba. To kada in cika ku wato misalin da shatale-tale. Wannan al'amari da nake so na magana a kai a yau shine lamarin kashe-kashe, wato mai da ran ɗan uwa ba a bakin komai ba. Mai da ran ɗan uwa ba a bakin komai ba. Wai har a ce misali, a ce wannan kwaɗuwar wannan handset ɗin ta fi ƙima, ta fi matsayi, ta fi tsada a kan ran ɗan uwanka. A ce wannan kuɗi misali wanda ba su kai sun kawo ba, a kansu ka raba ɗan uwanka da ran da kai kake jin daɗinsa a jikinka. Wannan wani bala'i ne, wannan wani musiba ne. Ba a bar mace ba, ba a bar namiji ba, ba a bar saurayi ba, ba a bar jama'a ba, ba a bar yaro ba, ba a bar na kan titi ba, ba a bar na cikin gida ba, ba a bar na cikin mota ba, ba a bar matafiya ba, ba a bar waɗanda suke wato misalin harkokinsu na yau da kullum ba. Wannan al'amari ya jama'a, musamman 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 'yan uwanmu matasa, ina kuke so ku kai kanku ne akan wannan al'amari? To mu dawo wannan al'amari na farko kenan. Al'amari na biyu, ya 'yan uwa masu sauraro kuma masu kallon mu, kowane abu yana da sababi, kowane abu yana da sababi. Babban sababan da suka sa wannan ɗabi'a ta zama ruwan dare a cikin wannan al'umma, musamman wato misalin a cikin wannan jiha tamu, musamman a cikin wannan jiha tamu, na ɗaya daga cikin bala'o'in da yanzu ya zama kamar ruwan dare, kwacen waya. Har ma ta kai akan cewa wai a yanzu wai ana gaya maka akwai wasu unguwanni, akwai wasu gurare, akwai wasu hanyoyi, akwai wasu wato misalin lunguna wai da in kana tafiya aka kira ka a waya ka ɗaga, domin kana ɗagawa to ka ɗaga ma kanka tension, abin da zai faru ba zai maka kyau ba. Saboda haka ya jama'a, wannan al'amari sababanta suna da yawa. Sababanta, sababin afkuwar wannan ɗabi'a mummuna na kashe-kashe a wannan zamani, a wannan jiha tamu, dalilan suna da yawa. La'alla lokaci idan ya ba mu dama mu bi su, mu ambace su ɗaya bayan ɗaya, mu ga me za mu iya tattaunawa a kai. Lamari na farko, tsakani da Allah, akwai taƙaitawa a wajen sanin ilimin addini. Idan magana ta inganta, zan iya cewa ba wai rashin sanin ilimin addinin ba ne ba, a'a, rashin aiki da ilimin addinin da aka sani. Domin na tabbatar da cewa a wannan jiha tamu babu lungun da babu islamiyya, babu lungun da babu makaranta, babu makarantar da ba a koyar da addini, babu makarantar da ba a koyar da ladabi, tahzib da sira da sauransu. To amma aiwata abin da aka karantan da abin da aka sanin shine babban matsala. Saboda haka muna da takaitawa da gaske a wajen aiki da umarce-umarcen addinin Musulunci baki ɗaya, tun daga kan iyaye har zuwa kan jagorori da shugabanni. Muna da takaitawa da gaske a wajen aiki da abin da muke karantawa game da addininmu. Kowane addini nake nufi, domin babu addinin da Allah ya saukar da shi a wannan ban ƙasa da ake ɗan adam yake takama yake biyayya da shi, da yake halasta cewa akan wayar da ka gani a hannun ɗan uwanka ka tilasta shi, ka nuna masa makami, ka ƙwace, idan bai baka ba ka hallaka shi, ka raunana shi, ka jikkata shi, ka raba shi da ransa. Babu wani addinin da yake umarni da wannan al'amari, babu daidai da miskala zarratan, ballantana kuma addinin Islama. A duk cikin matasan nan ina musu kyakkyawan zaton cewa babu wanda bai haddace Fatiha zuwa Alam Tara Kaifa ba. To waɗannan ayoyi kawai, waɗannan surori kawai, idan mutum yana aiki da abin da ke tattare da su na daga ma'anoni da tarbiyya da ilmantarwa da nusantarwa, Ba za ka samu kanka a cikin wannan ɗabi'ar ba, domin za ka tarar da cewa masu irin wannan ta'adar, abin baƙin ciki, zan ce abin baƙin ciki, abin haushin gaske, wallahi za ka tarar da cewa Rabi'u ne, za ka tarar Salisu ne, za ka tarar Ɗayyabu ne, za ka tarar Isa ne ko Musa. Ba wai wasu ne daga waje da suke shigowa suke addaban mu akan wannan al'amari ba. Na'am, su ma suna taimakawa ta wasu ɓangarorin, inda suke taimakawan inda mu ba lallai mu sani ba, ba lallai mu gani ba, domin su suke shigo da waɗannan muggan ƙwayoyi wanda idan yaro ya sha ike fita daga hankalinsa, ike fita daga wato misalin tunaninsa, ya zo ya dinga aikata aika-aika, sai bayan al'amarin ya sake shi izo cewa yana wani nadama. Akan ran ɗan adam za a yi irin wannan ganganci? Akan dukiyar ɗan adam za a yi irin wannan gangancin? Akan mutuncin ɗan adam za a yi irin wannan gangancin? To su ma suna ba da nasu contribution ɗin ta wannan ɓangaren tabbas. Amma yamu yamu abin da muke ji muke gani shine cewa ƙannenmu ne, ‘ya'yan ɗan uwanmu ne, bal ‘ya'yanmu ne, bal maƙwabtanmu ne. Mun san iyayensu, mun san kawunansu, mun san yayyensu, mun san gidajensu, amma suke irin wannan katobara, suke irin wannan aika-aika. Saboda haka magabata suna cewa idza da'a al-imanu fala amanu. Idan muddin aka ce an nemi imani an rasa shi, to babu zancen kwanciyar hankali, babu zancen lumana, babu zancen aminci. Wala dunya liman lam yuhyi dina. Babu samun zamantakewar lafiya a duniya ga duk wanda bai raya addininsa ba, ga duk wanda bai bi dokokin addininsa ba, to babu shi, babu samun kwanciyar hankali a duniyarsa. Wallahi al'azim, rashin bin addini, rashin bin dokokin addini ba zai sa ka duniyar da kake so ka samu, duniyar da kake farautarta, duniyar da kake ta isgilanci, duniyar da kake iskanci, duniyar da kake zalunci, duniyar da take kashewa, duniyar da kake murgudawa ko kuma cin mutuncin wani, kai ka samu duniyar, to mu ga yadda zaka ci ta. Waɗanda yanzu suke wannan ɓaran ɓatuwa na daga wannan kashe-kashe, ka samu baiwar Allah ka nuna mata makami, ka ƙwace wato misalin wayanta, ko ma ta kai ga cewa ka hallaka ta, ka raba ta da ranta, sannan ka ce wannan wayar da zaka ji daɗin ta a rayuwarka ta duniya, haihata haihata, wallahi ba za ka taɓa samun kwanciyar hankali ba. Wala duniya liman lam yuhyi dina. Duk wanda bai kiyaye da addininsa, wallahi ba yadda za a samu kwanciyar hankali. To wannan gaba ta farko kenan. Saboda lokacin namu takaitacce ne, ina son na magana akan gabbai guda huɗu, misalin musabbabin kawo irin waɗannan musiba da bala'i na wato misalin kashe-kashe a tsakanin al'umma. Saboda haka in sake nanatawa, rashin awareness na addini, musamman kuma addinin Musulunci, na ɗaya daga cikin sababan faruwar waɗannan ta'adu na wato misalin kashe-kashe a tsakanin al'umma. Saboda idan mutum yana bin addininsa, to za ka tarar da cewa addini ya haramta zubar da jinin da ba a halasta shi ba. Addininmu ya haramta ka ci zarafin ɗan uwanka. Addini ya haramta ka ƙwace dukiyar ɗan uwanka. Addininmu ya haramta ka ci mutuncin ɗan uwanka. Ƙarshen abin da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce, kashe ɗan uwa musulmi kafirci ne, cin zarafinsa fasikanci ne. To idan da misali mutum yana kula da addininsa, zai bi ya karya waɗannan dokoki? Wallahi ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Saboda da zaran ya tuna da sha'anin dokokin addinin Islama, zai ga cewa ba shi da wani dalili da zai haka kawai zai raba wani wato misalin dan uwa da ransa. Ka haɗa, ni na taɓa maganin irin wannan musiba da bala'i, ka haɗa alhaki manya-manya guda biyu a lokaci ɗaya, ka raba mutum da ransa, ka raba mutum da dukiyarsa, manya-manyan alhakoki guda biyu a lokaci guda, wanda kowane ɗaya daga cikinsu haramun ne, kowane ɗaya daga cikinsu haramun ne.
Kamar yadda wato misalin hadisai suka ambata, na san duk wanda yake zuwa Islamiyya ya karanci wannan hadisin da yake magana: almuslimu alal muslimi haramun damuhu wa maluhu wa irduhu. Musulmi akan ɗan uwa musulmi haramun ne ya zubar da jininsa hakan nan kawai sasakai, haramun ne. Haramun ne ya ƙwace masa dukiyarsa, haramun ne. Idan aka ce haramun, ma'ana Allah ya tanaji azaba mai tsanani, mai zafi ga wanda duk ya razana ɗan uwansa akan waɗannan al'amura guda uku. Shine ka zo ka razana ɗan uwanka da makami akan ka ƙwace dukiyarsa. Shine ka zo ka yi amfani da makami ka raba ɗan uwanka da ransa. Shine ka yi amfani da makami ka cinwa ɗan uwanka zarafi, mutunci, musamman abin da ya danganci wato misalin ɗiya mace. Saboda haka ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙidaya cewa na daga cikin manyan kaba'irai, na daga cikin manyan laifukan da idan mutum ya gamu da Allah da wannan laifin, Allah ba zai yafe masa ba. Domin zubar da jinin ɗan uwa ba tare da haƙƙin shari'a ba, ko a haƙƙin shari'a ne, ya kai matashi, wane ne i baka daman ka raba wani da ransa? Ballantana akan son rai, akan son zuciya, akan mutuwar zuciya, akan lalacewar tarbiyya, akan wato misalin san a ci bagas. Kowa ka gan shi, duk wanda ka gan shi da dukiya yana wadaƙa a ciki, duk wanda ka gan shi a cikin lumana, duk wanda ka gan shi a cikin kwanciyar hankali, kakka tona wahalar da isha kafin ya kai wannan lokacin. To amma kai, saboda rashin tarbiyya, saboda rashin addini, sai kake ganin cewa ai dole kai ma ka riƙi babbar waya, ai dole kai ma ka zama wani, ai dole kai ma ka sa irin wando da wanda wani ya sa, ai kai ma dole ne sai ka zama abin. To haka ake rayuwa? Ba haka ake rayuwa ba. To saboda haka wannan gaba ta farko kenan. Idan aka rasa wato misalin aiki da addini da dokokin addinin Islama, to tabbas waɗannan ta'adu za su ƙara bazuwa a cikin al'umma, wal iyazu billah. To abin kamar sarƙa ne. Idan aka ce an rasa wannan al'amari, to rasa kula da addini na iya faruwa akan kowa, na iya faruwa akan kowa, na iya faruwa akan iyaye, na iya faruwa akan ‘ya'ya, na iya faruwa akan shugabanni, na iya faruwa akan malamai, misali a makarantun da muke ɗaukan karatuttukanmu na yau da kullum. To saboda haka idan aka samu rashin kula da addini, to zai sababar da sakaci a wajen kula da responsibilities da Allah ya ɗora wa iyaye akan ‘ya'ya. Rashin muhimmanta dokokin addini zai iya sawa iyaye su samu sakaci akan kula da nauyin da Allah ya ɗora musu akan ‘ya'yansu. Shi yasa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake cewa kullu mauludin yuladu alal fitra. Duk wani abin haihuwa da Allah ta'ala isa zai sauko duniya, ana haifo shi ne salin alin, mumini, musulmi mai zaman lafiya, wanda hannunsa ma a dunkule yake zuwa. Sannan ko ba zai iya zaluntan kowa ba, zai tashi sai abin da aka bashi, zai tashi cikin wadatar zuci, zai tashi a cikin wato misalin rashin girman kai, zai tashi akan cewa ya yadda akwai wasu a sama da shi. To ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ice abuwahu, iyayensa ne guda biyu, ko dai yuhawwidanahu, su mai da shi mai halin bayahude, mai hali na bayahude, au yunassiranahu, ko su mai da shi mai hali na ɗan mishan ko mai hali na banasare, ko kuma yumajjisanahu, ko su mai da shi mai hali na bamaguje. Kaga an nuna anan cewa idan iyaye ba su yi aiki da abin da addinin Musulunci ya ɗora musu, ya kallafa musu akan tarbiyyar 'ya'ya ba, to dole 'ya'yansu su tashi da waɗannan ɗabi'u gaba ɗaya. Waɗannan ɗabi'u, halin Yahudanci shine halin san kai, halin ƙin gaskiya, Halin wato misalin abin nan fifita kai akan wato misalin wani. Sannan kuma halin wato misalin banasare shine ƙiuya a wajen neman ilimin addini, ƙiuya a wajen sanin menene ya kamata a kanka, me ya kamata ka yi wanda wato misalin ya wajaba ka tashi da shi. Sannan ba maguje, halin ba maguje shine mutum ya tashi bawan bawan, zai tashi kawai kaman akuya kamar rago, kaman akuya kamar rago. To saboda haka ta yaya za a yi dan Allah a ce matasanmu sun taso wani ma baya sallan asuba, wani baya ma sallan magariba, wani baya sallan wato duk sallolin nan? Idan ka gan shi yana yi, to azumi ne ya zo, ko kuma in ka gan shi yana yi, to abokinsa ne zo shiga masallaci, ba inda zai gan shi sai dai masallacin, to sai ya bi shi, ko kuma ya ga wanda zai bashi kuɗi ya shiga masallacin, to shi ma ala dole sai ya shiga ya abin ya tashi da halin maguzanci da sauransu. To kaga iyaye suna da rawan gani da suke iya yi akan ƙara taɓuka kan wannan al'amari. Rashin tsayawa a nuna wa yaro tarbiyya akan wato abin da ya wajaba a kansa zai iya kai shi ga fadawa cikin wannan ɗabi'a na ƙarshe kenan, domin babu wani criminal, babu wani aiki da ya wuce wannan aiki na kisa ba, babu wani mummunan aiki da ya wuce bayan wannan, babu shi. Manzon Allah sallam ya jera shi akan manya-manyan kaba'irai guda bakwai, da shirka da Allah, da kuma wato misalin cin dukiyar maraya, sannan kuma da kisan kai. To wannan na ɗaya daga cikin waɗannan musibu ɗin nan guda bakwai, wato misalin da ma'aikin Allah ya babu laifin da ya wuce bayan su. To saboda haka rashin tarbiyyar iyaye su tsaya akan abin da ya kamata akan ‘ya'yansu yakan kai su ga faɗawa cikin wannan al'amari. Idan muka faɗaɗa wannan abu, wannan kaɗai ya isa a ce ai littattafai ba a kansa. Shine cewa wato misalin uwa da uba dole su ɗauki hanyoyin da za su tabbatar da 'ya'yansu akan nuna musu sanin Allah da san Allah, sanin manzon Allah sallam da san manzon Allah, sanin addinin musulunci da san addinin musulunci, sannan sanin 'yan uwa da san 'yan uwa, sannan sanin ya kamata da aikata abin da ya kamata, sannan rashin shiga cikin abin da bai kamata ba da kuma nisantar abin da bai kamata ba. Duk wannan iyaye su ne za su ɗora yaro a kansa. Saboda haka yaron nan ya tashi hopeless, ba shi da komai, ba da iya, ba zai yi komai ba, abin nan sai ku, sai uba, sai uwa. To ku ɗora shi akan wannan tarbiyya, shi yasa aka ɗora muku wannan amana. Duk yaron da isan cewa tun yana ƙarami duk abin da ba nashi ba an ce a kul ka ɗauka, in an ga yana muntsinin ɗan uwansa a ce babu kyau, a koya masa sanin girman ɗan uwantaka, a nuna masa girman zalunci, a nuna masa cewa duk mai yin wannan ɗabi'ar sakamakonsa Allah shi ma ba zai ji tausayinsa ba, zai fada cikin halaka. To na tabbatar yaron da ya tashi bisa kyakkyawar tarbiyya na iyaye tun yana ƙarami, da yardan Ubangiji ba zai samu kansa a cikin irin wannan mummunar ta'ada, bushewar zuciya da ƙeƙashewarta da bushewar ido da rashin tausayi da rashin sanin ya kamata akan ɗan adam ba. Shi yasa kuka ga cewa tun a gida yaro yana tashi ya san baba, ba zai kira shi ma da sunansa ba, ya san mama, ba zai ma kira ta da sunanta ba. Sannan yana tashi ya fara magana, wansa an san sunansa Ahmadu ne, amma sai a ce kakka kira shi da Ahmadu, me ya kamata ya kira shi? Yaya, yaya. Saboda haka ana koya ma yaro sanin girman na gaba. Sannan ana cewa riƙe hannun ƙaninka ku fita, yi masa abu kaza, yi masa abu kaza. Ana koya masa tausayawa da sanin ya kamata. Sannan ana koya ma yaro, kai aka ce yaro idan ya fita waje ya dawo, musamman a lokacinmu, wallahi sai an sansana hannunsa kada ya je ya yi kwaɗayi a gidan wasu. Ana nuna masa izzan nafs, yani wato misalin wadatar zuci da kuma haƙura da abin da yake, domin a bashi ma ije ci tuwon gidan wasu ma, wannan ma ana koya masa kwaɗayin da nan gaba in ya ga abin da ba nashi ba sai ya so ice shi ma sai ya mallaka, saboda wannan abin babu a gidansu. Wallahi yaro in ya dawo, ni dai ba zan iya mantawa ba, in muka dawo gida sai an sansana hannunmu, musamman wajen lokacin magariba, saboda an san an sannan an gama cin abinci, sai a ce wani gidan ka je ka ci abinci, Makwaɗaici, don me za ka je ka ci abincin gidan wasu, ga abincin gidanku? To kaga ana nuna mutum ya haƙura da abin da ke tattare da shi. To iyaye sun sauke wannan farali, iyaye sun sauke irin wannan al'amari na al'ada kyawawa a addinance da kuma al'adance da Allah ta'ala ya faranta akan mu, tsakaninmu da 'ya'yayenmu. To sannan har wa yau akwai sakacin makarantu. Idan na ce sakacin makarantu, shine inda idan muka gama zama da 'ya'yayenmu muke tura su a bisa amana a karantar da su ilimi, a ba su ilimin zamani, a ba su ilimin zamani da ilimin addini. Irin abubuwan da ke gudana, tsakani da Allah, tsakani da Allah nake gaya mana, idan muka duba makarantunmu, curriculum ɗinsu da irin abubuwan da ake shirya wanda za a ba mu, wato misalin yara, muna ma kanmu ha'inci. Mun san abubuwa da dama suna gudana a makarantun da muke tura 'ya'yayenmu, amma saboda wani abu na son zuciya, saboda wani abu na son rai, saboda wani abu na sakaci da ilimin addini, sai yakan sa cewa wato misalin ba ma bincika, ba ma damuwa da abin da 'ya'yanmu suke ɗaukowa daga makaranta. Mu kawai abin da muke buƙata shine cewa mu ga ɗanmu ya iya turanci, mu ga ɗanmu ya iya lissafi, mu ga ɗanmu ya iya dandakan gwangwani ko kuma fiɗan kyankyasai, shine sciences kenan da sauransu da technology. Amma duk abin da ya danganci conduct da behaviors, wannan ba mu damu ba. Shi yasa ba mu damu da kowane malami ma ya zo mu danka masa ‘ya'yanmu ya tarbiyantar da su ta yadda ya ga dama ba. To saboda haka, kamar yadda na ambata a taƙaice, ina so wato misali na rere saboda lokaci, cewa sakacin iyaye da sakacin makarantu da sakacin hukuma yana ƙara kawo wannan wato misalin mummunar ɗabi'a, wato misalin ya bazu a cikin al'umma. Idan na zo kan hukuma, me yasa wato misalin muke samun matsaloli akan wannan al'amari? Shine cewa takaitawa a wajen ɗaukan matakan da suka dace akan waɗanda suka aikata irin wannan laifi, shi ma yana ƙara bazuwar wannan ɗabi'a a bainar wato misalin al'umma. Domin hukuma ta fi ƙarfin kowa, hukuma ta fi ƙarfin iyaye, hukuma ta fi ƙarfin 'yan uwa, hukuma ta fi ƙarfin shi kansa yaron. Saboda haka suna iyakacin ƙoƙarinsu, amma rashin bin abin da na faɗa a tun farko, ba mu yadda da Allah hukunce-hukuncensa shi zai warware mana matsaloli ba, sai mu kawo wayonmu da tunasance tunasenmu wai su ne za su warware mana matsaloli. Ba za su warware mana matsaloli ba. Idan muka yi amfani da abin da dokokin Ubangiji Subhanahu Ta'ala ya ambata, to za mu samu sauƙi tabbas. Saboda idan muna magana irin wannan, sai a ce wai ka kawo magana addini, ka kawo magana addini. To ai zaman lafiya ita ake nema, zaman lafiya ita ake nema. Me Allah zai da bautanmu da muke da abin nan da sauransu? Saboda haka hukuma ta yi iyakacin ƙoƙarinta wajen wato misalin tsaye da matakan da suka dace akan waɗanda aka same su da irin waɗannan laifuka domin ya zama izina. Amma sai ka ji an ba da labari, har ma an tambayi yaro ya kai, ya kake yi, a faɗa, amma kuma hukunci sai ka ji shiru. To wannan ba zai hana na gaba shi ma ya zo ya sake aikatawa ba. Muna ƙara gode wa Allah Subhanahu Ta'ala akan cewa wato ya ƙara inganta mana imaninmu. Allah kada ya kalli wato misalin matasanmu a inda ya rasa su, kuma kada ya gansa inda ya hane su. Sannan muna ƙara godiya ga Ubangiji ga wannan wato misalin Eagle 24. Allah Ta'ala ya ƙara ƙarfafa gwiwansu, ya ƙara ba su fahimta da kuma jagoranci da kuma juriya, domin wannan ba ƙaramin al'amari ne wanda suka sa a gaba. Allah Ta'ala, muna roƙonka ka ɗora mu akan hanyar gaskiya, ka ba mu ikon binta, kuma ka nuna mana ƙarya ƙarya ce, ka ba mu ikon kauce mata. Sai wani lokacin kuma idan Allah Ta'ala ya ƙara ƙaddara haɗuwar mu da ku. Abinda nake faɗa kenan. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Duka-duka abin da ya wanzu kenan, ko in ce abin da muka samu kenan a cikin shirin, inda kuma insha Allahu malam zai ci gaba da wannan shiri. Sai ku biyo mu a wani mako, ko in ce ranar Juma'a insha Allahu, a wannan tasha tamu mai albarka, wato Eagle 24 TV. Sunana Ummi Idris Usman Kasaita, na gode.
Eagle.
Eagle 24, garkuwar al'umma.